Tun bayan da Hajara ta faɗa wa Umar Hashim cewa mahaifinta Alhaji Matawalle yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami, kuma har yanzu an neme shi ba a gan shi ba. Tun daga lokacin Umar Hashim ya sa a ransa cewa yana dab da auren Karima, domin yana ji a jikinsa cewa shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, kuma yana ta addu'a cewa Allah ya sa hakan ya kasance. Domin zai yi matuƙar farin ciki a ce shine yayan Hajara, domin ya yaba da hankalinta da natsuwarta, sannan kuma ya yaba da gaskiyarta. Sannan kuma ya samu damar da zai hukunta Hajiya Nafisa, sannan kuma da Hajiya Sara. Ya samu dama mai kyau da zai koya musu hankali, sannan kuma ya samu dama wadda zai dawo da su hanyar daidai da izinin Allah. Sannan kuma ya samu dama wadda zai ga mahaifiyarsa wacce ta haife shi, ya ganta da idonsa, domin ya daɗe yana tunanin shin wace ce ta haife shi, to yau zai ganta da idonsa. Yana cikin wannan tunanin ne kwatsam sai tunanin Karima ya faɗo masa, inda yake tunanin cewa yanzu Karima a wani hali take ciki, ko ya jikinta ya ta kasance yanzu. Sannan kuma yana tunanin cewa shin wane ne wannan maƙiyin nata wanda ya sa mata guba a cikin lemo, wanda yake so ya ga ta mutu. Tabbas zuciyarsa tana cike da tambayoyi wanda yake so Karima ta amsa masa. To amma kuma yanzu bai da damar da zai mata wannan tambayoyi, domin yana so ta nutsu, ta samu lafiya sosai. Yana cikin wannan tunanin ne Sinana ta shigo ofis ɗinsa tare da faɗin, "Assalamu alaikum, barka da safiya." Sai Umar Hashim ya amsa mata da cewa, "Wa alaikum assalam, barka ka dai." Sai Nana ta yi shiru bata ce komai ba. Shi ma ɗin Umar Hashim sai ya shiru bai ce mata komai ba. Sai can zuwa anjima da Umar Hashim ya fahimci cewa fa Nana ba magana za ta yi ba. Sannan sai ya ce mata, "Baki tambaye ni ya mai jiki ba." Buɗar bakin Nana sai ta ce, "To ai ban ganka a wajenta ba, saboda haka ba zan tambaye ka ita ba, domin kai ma yanzu baka san halin da take ciki ba." Sai ya ce, "Wa ya gaya miki? Tun jiya da daddare nake kiranta a waya, nake jin ya jikin nata, a wani hali take ciki yanzu. Sannan kuma bugu da ƙari ban daɗe da yin wayar da ita ba kika shigo wannan ofis ɗin, saboda haka kin ga ku na san halin da take ciki." Nan take Nana ta murtuke fuska inda take cewa, "To inda ta mutu ya za ka yi kenan?" Sai Umar Hashim ya yi murmushi, ya san zafin kishi ne kawai, inda ya amsa mata da cewa, "To ya zan yi idan ta mutu? Ya zan yi? Haƙuri kawai zan yi, saboda wanda ya halicce ta shi ya ɗauki a barsa, to kuma wani damuwa zan yi? Zan dai ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta a cikin aljanna. Sannan kuma zan ci gaba da yi wa kaina addu'a, Allah ya bani mata ta gari, Allah ya musanya min da wata wadda ta fita." Nan take sai Karima ta bushe da dariya inda take cewa, "Yanzu kai har kana sare da cewa zaka auri Karima, duk da ka san cewa Alhaji Matawalle ya baka yarsa, wato Hajiya Nafisa, amma a hakan kake da saran cewa zaka auri Karima? Gaskiya kana yaudarar kanka ne Umar, ka dawo hayyacinka, don na fahimci cewa soyayyar wannan yarinyar Karima ta sa ka fara zaucewa. Ka dawo hayyacinka don Allah, kar mu rasa ka." Nan take Umar Hashim ya yi murmushi, sai yake tambayar ta ya labarin aikin nata. Ma'ana yana nuna mata cewa lokaci fa zai ƙure, gara ta je ta fara aikinta. Nana ta fahimci haka, saboda haka sai ta miƙe ta tafi ofishinta inda take gudanar da aikinta. Yayin da zuciyar Umar Hashim ta kasance cike da tunanin halin da Nana take ciki da tausaya mata, a ɗaya ɓangaren kuma yana tausayawa Karima. Duka dai su biyun yana jin tausayinsu a yanzu haka a cikin zuciyarsa. Bayan Hajara ta fito daga ofishin Umar Hashim, kamar yadda ta umarci Abida da ta kai ta ofishin da ake gudanar da gaskiya. Bayan sun fito ne ba inda suka nufa sai ofishin Hajiya Nafisa. A lokacin da Hajiya Nafisa ta gama aikinta tana shirye-shiryen tashi ta tafi gida. Shigowar su ke da wuya sai Abida ta ce wa Hajiya Nafisa cewa, "Na cika umarni kamar da kika buƙata a zagaye da ita wannan kamfani, to an zagaye da ita lungu da saƙo." Sai Hajiya Nafisa ta kaɗa kai inda ta mata alama da cewa shikenan. Nan take Abida ta fita, yayin da Hajiya Nafisa ta umarci Hajara da ta samu guri ta zauna. Sai Hajara ta samu guri ta zauna, zuciyarta cike take fal da murna don ganin Umar Hashim. Sannan kuma ta ci alwashin cewa tana zuwa gida za ta faɗa wa mahaifiyarta cewa ta ga zaki. Sai Hajiya Nafisa ta fahimci Hajara cike take da murna don fuskarta ta nuna alamun haka. Sai ta tambaye ta, "Me ya faru da ke na ganki a cikin murna sai wani murmushi kike?" Sai Hajara ta ƙara yin wani murmushin inda ta ce mata, "Ba komai." Sai Hajiya Nafisa ta ce, "Lokaci yayi, tafiya gida za mu yi." Ita kuma Abida tun sanda suka rabu da Hajara, zuciyarta take cike da son ta je ta gaya wa ma'aji abubuwan da suka faru tsakaninta da Hajara, sannan ta faɗa masa cewa Alhaji Matawallafa yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami, saboda ta san cewa wannan labarin zai ƙayatar da shi. A inda bata nufi ko ina ba sai inda ta san za ta samu ma'aji.
Tana zuwa kuwa sai ta same shi kamar yadda take tsammani. Yana ganin ta sai ya murmushi ya ce, "Na san wannan zuwan zuwa ne na musamman, domin ina da yaƙinin cewa an samu labari mai daɗi." Sai Abida ta yi murmushi inda ta ce, "Tabbas kuma haka ne, an samu labari mai daɗi kamar yadda ka faɗa, domin na tabbata wannan labarin zai ƙayatar da kai." Inda cikin zumuɗi ma'aji ya ce da Abida, "Samu guri ki zauna ki bar labarin duka." Sai Abida ta samu guri ta zauna, shi ma ya zauna. Suna kallon junansu inda yake da marari ta fara bayani. Sai Abida ta fito ta faɗa masa dukkan abin da ya faru, da yanda ta ga kanwar Hajiya Nafisa, sannan kuma da yanda Hajiya Nafisa ta bata umarni cewa ta zagaya da ita kamfani domin ta ga yadda ake gudanar da ayyuka a wannan kamfani. Sannan kuma ta bashi labarin cewa sai ta umarce ni da na kai ta ofishin da ake gudanar da gaskiya da riƙon amana. Abida ta ci gaba da faɗa wa ma'aji cewa ta ji Hajara tana cewa ashe Matawalle yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Yayin da Jibrin ya yi murna da jin haka. Jibrin ya yi murna da jin cewa Alhaji Matawalle yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Sannan kuma ya ji ɓacin rai da jin cewa Hajara ita ma ya ce ga mai girma Matawalle, inda ya ci alwashi sannan kuma ya sa a ransa cewa wannan ɗan wanda ya ɓata tun yana ƙarami na Alhaji Matawalle ba kowa ba ne shi ne. Ya ƙudurta haka a ransa cewa sai ya yi diyan da zai yi don ya fahimtar da su cewa shi ne wannan ɗan wanda ya ɓata tun yana ƙarami, domin ta haka ne zai samu dama ya mallake dukiyar Alhaji Matawalle ga baki ɗayanta. Daga nan kuma sai ya fidda rai daga cewa zai mallaki rabin rayuwar Hajiya Nafisa. Ya sa a ransa cewa ya haƙura da wannan mallakar, amma kuma ya tabbata shi ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Ya sa a ransa cewa duk yanda zai yi sai ya zama ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Daga nan yawa Abida wani alƙawari mai gwaɓi-gwaɓi, sannan ya bata kyautar kuɗi masu yawa, sannan kuma ya ce ya yi mata alƙawari zai mata abin da ba taɓa tunani ba, domin ya yi mata alƙawari zai mallaka mata rabin rayuwarsa. Ma'ana ya yi mata alƙawari zai aure ta, domin ita ce ta yi sanadiyar samun wannan ci gaban nasa da yake hange a nan gaba na zama ɗan Alhaji Matawalle. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Nafisa da Hajara sun fito daga ofis sun nufi mota inda aka buɗe musu ƙofa. Hajiya Nafisa ta shiga gurin mai tuƙi kamar yadda ta saba, yayin da Hajara ta zauna a ɗaya gefen inda mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fita. Suna cikin tafiya, Hajara tana cikin farin ciki da murna da zumuɗi, tana son ta ji ta faɗa ummanta cewa ta faga zaki wanda suka gani a Facebook wanda ya taimaki wata mata ya ƙwato mata filinta. Zuwanta gida ke da wuya ba ce wata wata ba sai ta wuce gurin da za ta ga mahaifiyarta, wato gurin baƙi inda aka ajiye mahaifiyarta. Tana zuwa da sauri ta rungume mahaifiyarta cike da dariya da murna da fara'a. Sai mahaifiyarta take tambayar ta, me ya faru ne haka? Me ya faru kika shigo da wannan murna da nishaɗi? Mu je mu zauna ki bar labari, me ya faru a kamfanin naku ne? Zo ki faɗa min. Yayin da Hajara cikin murna take faɗin cewa na gan shi. Inda mahaifiyarta ta tambaye ta cewa wa ke gani, faɗa min mana. Sai Hajara ta ce na ga zaki, zaki na gani. Sai mahaifiyarta ta ce ban gane ba, kun biya ta gidan zu ne? Kun je gidan zu ne kun ga zaki ko me? Ki mun bayani sosai. Sai Hajara ta tantsire dariya inda take cewa ba fa gidan zu muka je ba, kamfani kawai muka je, a can ne na ga zakin. Sai mahaifiyarta take cewa to ki mun bayani mana. Sai ta ce ina wannan wanda muka gani a Facebook wanda yake zanga-zanga ga wani ɗan siyasa wanda ya cinye wata mata filinta, wanda kika sa masa suna zaki, to shi na gani a kamfaninmu, kuma ma'aikaci ne babba a kamfanin mahaifina. Inda ta ƙarasa faɗin haka cikin murna da nishaɗi tana dariya. Sai mahaifiyar ta ce da gaske? Sai Hajara ta amsa mata da cewa eh, da gaske nake. Nan take sai mahaifiyar ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, yaushe zaki kai ni in gan shi? Sai ta ce ki kwantar da hankalinki, ya ma ce shi da kanshi zai zo ya ganki, ba sai kin je ba, da kansa zai zo hannan ya ganki, domin shi ya tabbatar min da haka. Kuma sannan ya ce ya ji daɗi sosai da kika raɗa masa wannan suna wato zaki. Ya yi murna sosai kuma ya karɓi sunan hannu biyu, sannan kuma ya ce in gaishe ki kafin ya zo. Sai mahaifiyar Hajara cikin murna take cewa kai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan labari sosai da kika bani, na ji daɗi sosai, Allah ya kawo shi lafiya. Sai mahaifiyar ta ta ƙara tambaye ta da cewa yaya aikin, ya kamfanin naku yake, ya ake gudanar da ayyuka ne a kamfanin, kuma yana tafiya daidai ko? Sai Hajara ta ce eh alhamdulillah, na guri sosai, kuma yana tafiya daidai. Na ga yanda ake sarrafa shinkafa da sauran abubuwan mamaki waɗanda suke ɓarza shinkafa da injinan da suke niƙa ta. Suna cikin wannan taɗi ne sai wayar Hajara ta yi ƙara, inda tana ɗaukowa sai ta ga an rubuta zaki, ma'ana Umar Hashim ne ya kira ta. Nan take cikin murna ta ɗaga inda take faɗin assalamu alaikum, Inna ta gaishe shi take tambaye su cewa ya aikin, ya je gida, yayin da ya amsa mata da cewa alhamdulillah. Sannan kuma ya ƙara mata da cewa ki faɗa wa mahaifiyarki cewa gobe insha Allahu zan zo inda take, ina so na ganta, ina son wadda ta raɗa min wannan suna na Zaki domin na ji daɗi sosai, sannan kuma ki gaishe min ita kafin na zo. Ku kasance da wannan tasha mai albarka don samun ingantattun labarai. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan a danna like. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. Tun bayan da Hajara ta faɗa Umar Hashim cewa mahaifinta Alhaji Matawalle yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami, kuma har yanzu an neme shi ba a gan shi ba. Tun daga lokacin Umar Hashim ya sa a ransa cewa yana dab da auren Karima, domin yana ji a jikinsa cewa shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, kuma yana ta addu'a cewa Allah ya sa hakan ya kasance. Domin zai yi matuƙar farin ciki a ce shine yayan Hajara, domin ya yaba da hankalinta da natsuwarta, sannan kuma ya yaba da gaskiyarta. Sannan kuma ya samu damar da zai hukunta Hajiya Nafisa, sannan kuma da Hajiya Sara. Ya samu dama mai kyau da zai koya musu hankali, sannan kuma ya samu dama wadda zai dawo da su hanyar daidai da izinin Allah. Sannan kuma ya samu dama wadda zai ga mahaifiyarsa wacce ta haife shi, ya ganta da idonsa, domin ya daɗe yana tunanin shin wace ce ta haife shi, to yau zai ganta da idonsa. Yana cikin wannan tunanin ne kwatsam sai tunanin Karima ya faɗo masa, inda yake tunanin cewa yanzu Karima a wani hali take ciki, ko ya jikinta ya ta kasance yanzu. Sannan kuma yana tunanin cewa shin wane ne wannan maƙiyin nata wanda ya sa mata guba a cikin lemo, wanda yake so ya ga ta mutu. Tabbas zuciyarsa tana cike da tambayoyi wanda yake so Karima ta amsa masa. To amma kuma yanzu bai da damar da zai mata wannan tambayoyi, domin yana so ta nutsu, ta samu lafiya sosai. Yana cikin wannan tunanin ne Sinana ta shigo ofis ɗinsa tare da faɗin assalamu alaikum, barka da safiya. Sai Umar Hashim ya amsa mata da cewa wa alaikum assalam, barka ka dai. Sai Nana ta yi shiru bata ce komai ba. Shi ma ɗin Umar Hashim sai ya shiru bai ce mata komai ba. Sai can zuwa anjima da Umar Hashim ya fahimci cewa fa Nana ba magana za ta yi ba. Sannan sai ya ce mata baki tambaye ni ya mai jiki ba. Buɗar bakin Nana sai ta ce to ai ban ganka a wajenta ba, saboda haka ba zan tambaye ka ita ba, domin kai ma yanzu baka san halin da take ciki ba. Sai ya ce wa ya gaya miki? Tun jiya da daddare nake kiranta a waya, nake jin ya jikin nata, a wani hali take ciki yanzu. Sannan kuma bugu da ƙari ban daɗe da yin wayar da ita ba kika shigo wannan ofis ɗin, saboda haka kin ga ku na san halin da take ciki. Nan take Nana ta murtuke fuska inda take cewa to inda ta mutu ya za ka yi kenan? Sai Umar Hashim ya yi murmushi, ya san zafin kishi ne kawai, inda ya amsa mata da cewa to ya zan yi idan ta mutu, ya zan yi, haƙuri kawai zan yi, saboda wanda ya halicce ta shi ya ɗauki a barsa, to kuma wani damuwa zan yi? Zan dai ci gaba da mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta a cikin aljanna. Sannan kuma zan ci gaba da yi wa kaina addu'a, Allah ya bani mata ta gari, Allah ya musanya min da wata wadda ta fita. Nan take sai Karima ta bushe da dariya inda take cewa yanzu kai har kana sare da cewa zaka auri Karima, duk da ka san cewa Alhaji Matawalle ya baka yarsa wato Hajiya Nafisa, amma a hakan kake da saran cewa zaka auri Karima? Gaskiya kana yaudarar kanka ne Umar, ka dawo hayyacinka, don na fahimci cewa soyayyar wannan yarinyar Karima ta sa ka fara zaucewa. Ka dawo hayyacinka don Allah, kar mu rasa ka. Nan take Umar Hashim ya yi murmushi, sai yake tambayar ta ya labarin aikin nata, ma'ana yana nuna mata cewa lokaci fa zai ƙure, gara ta je ta fara aikinta. Nana ta fahimci haka, saboda haka sai ta miƙe ta tafi ofishinta inda take gudanar da aikinta. Yayin da zuciyar Umar Hashim ta kasance cike da tunanin halin da Nana take ciki da tausaya mata, a ɗaya ɓangaren kuma yana tausayawa Karima. Duka dai su biyun yana jin tausayinsu a yanzu haka a cikin zuciyarsa. Bayan Hajara ta fito daga ofishin Umar Hashim, kamar yadda ta umarci Abida da ta kai ta ofishin da ake gudanar da gaskiya. Bayan sun fito ne ba inda suka nufa sai ofishin Hajiya Nafisa. A lokacin da Hajiya Nafisa ta gama aikinta tana shirye-shiryen tashi ta tafi gida. Shigowar su ke da wuya sai Abida ta ce wa Hajiya Nafisa cewa na cika umarni kamar da kika buƙata a zagaye da ita wannan kamfanin, to an zagaye da ita lungu da saƙo. Sai Hajiya Nafisa ta kaɗa kai inda ta mata alama da cewa shikenan. Nan take Abida ta fita, yayin da Hajiya Nafisa ta umarci Hajara da ta samu guri ta zauna. Sai Hajara ta samu guri ta zauna, zuciyarta cike take fal da murna don ganin Umar Hashim. Sannan kuma ta ci alwashin cewa tana zuwa gida za ta faɗa wa mahaifiyarta cewa ta ga Zaki.
Sai Hajiya Nafisa ta fahimci Hajara cike take da murna don fuskarta ta nuna alamun haka. Sai ta tambaye ta, me ya faru da ke na ganki a cikin murna sai wani murmushi kike? Sai Hajara ta ƙara yin wani murmushin inda ta ce mata ba komai. Sai Hajiya Nafisa ta ce lokaci yayi, tafiya gida za mu yi. Ita kuma Abida tun sanda suka rabu da Hajara zuciyarta take cike da son ta je ta gaya wa ma'aji abubuwan da suka faru tsakaninta da Hajara, sannan ta faɗa masa cewa Alhaji Matawallafa yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami, saboda ta san cewa wannan labarin zai ƙayatar da shi. A inda bata nufi ko ina ba sai inda ta san za ta samu ma'aji. Tana zuwa kuwa sai ta same shi kamar yadda take tsammani. Yana ganin ta sai ya murmushi ya ce, na san wannan zuwan zuwa ne na musamman domin ina da yaƙinin cewa an samu labari mai daɗi. Sai Abida ta yi murmushi inda ta ce tabbas kuma haka ne, an samu labari mai daɗi kamar yadda ka faɗa, domin na tabbata wannan labarin zai ƙayatar da kai. Inda cikin zumuɗi ma'aji ya ce da Abida, samu guri ki zauna ki bar labarin duka. Sai Abida ta samu guri ta zauna, shi ma ya zauna. Suna kallon junansu inda yake da marari ta fara bayani. Sai Abida ta fito ta faɗa masa dukkan abin da ya faru, da yanda ta ga kanwar Hajiya Nafisa, sannan kuma da yanda Hajiya Nafisa ta bata umarni cewa ta zagaya da ita kamfani domin ta ga yadda ake gudanar da ayyuka a wannan kamfani. Sannan kuma ta bashi labarin cewa sai ta umarce ni da na kai ta ofishin da ake gudanar da gaskiya da riƙon amana. Abida ta ci gaba da faɗa wa ma'aji cewa ta ji Hajara tana cewa ashe Matawalle yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Yayin da Jibrin ya murna da jin haka, Jibrin ya yi murna da jin cewa Alhaji Matawalle yana da wani ɗa wanda ya ɓata tun yana ƙarami, sannan kuma ya ji ɓacin rai da jin cewa Hajara ita ma ya ce ga mai girma Matawalle, inda ya ci alwashi sannan kuma ya sa a ransa cewa wannan ɗan wanda ya ɓata tun yana ƙarami na Alhaji Matawalle ba kowa bane shi ne. Ya ƙudurta haka a ransa cewa sai ya yi diyan da zai yi don ya fahimtar da su cewa shi ne wannan ɗan wanda ya ɓata tun yana ƙarami, domin ta haka ne zai samu dama ya mallake dukiyar Alhaji Matawalle ga baki ɗayanta. Daga nan kuma sai ya fidda rai daga cewa zai mallaki rabin rayuwar Hajiya Nafisa. Ya sa a ransa cewa ya haƙura da wannan mallakar, amma kuma ya tabbata shi ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Ya sa a ransa cewa duk yanda zai yi sai ya zama ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Daga nan yawa Abida wani alƙawari mai gwaɓi-gwaɓi, sannan ya bata kyautar kuɗi masu yawa, sannan kuma ya ce ya yi mata alƙawari zai mata abin da ba taɓa tunani ma, domin ya yi mata alƙawari zai mallaka mata rabin rayuwarsa. Ma'ana ya yi mata alƙawari zai aure ta, domin ita ce ta yi sanadiyar samun wannan ci gaban nasa da yake hange a nan gaba na zama ɗan Alhaji Matawalle. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Nafisa da Hajara sun fito daga ofis sun nufi mota inda aka buɗe musu ƙofa. Hajiya Nafisa ta shiga gurin mai tuƙi kamar yadda ta saba, yayin da Hajara ta zauna a ɗaya gefen inda mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fita. Suna cikin tafiya Hajara tana cikin farin ciki da murna da zumuɗi, tana son ta ji ta faɗa ummanta cewa ta faga zaki wanda suka gani a Facebook wanda ya taimaki wata mata ya ƙwato mata filinta. Zuwanta gida ke da wuya ba ce wata wata ba sai ta wuce gurin da za ta ga mahaifiyarta, wato gurin baƙi inda aka ajiye mahaifiyarta. Tana zuwa da sauri ta rungume mahaifiyarta cike da dariya da murna da fara'a. Sai mahaifiyarta take tambayar ta, me ya faru ne haka? Me ya faru kika shigo da wannan murna da nishaɗi? Mu je mu zauna ki bar labari, me ya faru a kamfanin naku ne? Zo ki faɗa min. Yayin da Hajara cikin murna take faɗin cewa na gan shi. Inda mahaifiyarta ta tambaye ta cewa wa ke gani, faɗa min mana. Sai Hajara ta ce na ga zaki, zaki na gani. Sai mahaifiyarta ta ce ban gane ba, kun biya ta gidan zu ne? Kun je gidan zu ne kun ga zaki ko me? Ki mun bayani sosai. Sai Hajara ta tantsire dariya inda take cewa ba fa gidan zu muka je ba, kamfani kawai muka je, a can ne na ga zakin. Sai mahaifiyarta take cewa to ki mun bayani mana. Sai ta ce ina wannan wanda muka gani a Facebook wanda yake zanga-zanga ga wani ɗan siyasa wanda ya cinye wata mata filinta, wanda kika sa masa suna zaki, to shi na gani a kamfaninmu, kuma ma'aikaci ne babba a kamfanin mahaifina. Inda ta ƙarasa faɗin haka cikin murna da nishaɗi tana dariya. Sai mahaifiyar ta ce da gaske? Sai Hajara ta amsa mata da cewa eh, da gaske nake. Nan take sai mahaifiyar ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, yaushe zaki kai ni in gan shi? Sai ta ce ki kwantar da hankalinki, ya ma ce shi da kanshi zai zo ya ganki, ba sai kin je ba, da kansa zai zo hannan ya ganki, domin shi ya tabbatar min da haka. Kuma sannan ya ce ya ji daɗi sosai da kika raɗa masa wannan suna wato zaki. Ya yi murna sosai kuma ya karɓi sunan hannu biyu, sannan kuma ya ce in gaishe ki kafin ya zo. Sai mahaifiyar Hajara cikin murna take cewa kai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan labari sosai da kika bani.
Na ji daɗi sosai, Allah ya kawo shi lafiya. Sai mahaifiyar ta ta ƙara tambaye ta da cewa, yaya aikin, ya kamfanin naku yake, ya ake gudanar da ayyuka ne a kamfanin, kuma yana tafiya daidai ko? Sai Hajara ta ce, eh, alhamdulillah, na guri sosai, kuma yana tafiya daidai. Na ga yanda ake sarrafa shinkafa da sauran abubuwan mamaki waɗanda suke ɓarza shinkafa da injinan da suke niƙa ta. Suna cikin wannan taɗi ne sai wayar Hajara ta yi ƙara, inda tana ɗaukowa sai ta ga an rubuta Zaki, ma'ana Umar Hashim ne ya kira ta. Nan take cikin murna ta ɗaga, inda take faɗin assalamu alaikum. Inda ta gaishe shi take tambaye su cewa ya aikin, ya je gida, yayin da ya amsa mata da cewa alhamdulillah. Sannan kuma ya ƙara mata da cewa ki faɗa wa mahaifiyarki cewa gobe insha Allahu zan zo inda take, ina so na ganta, ina son wadda ta raɗa min wannan suna na Zaki domin na ji daɗi sosai, sannan kuma ki gaishe min ita kafin na zo. Ku kasance da wannan tasha mai albarka don samun ingantattun labarai. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan a danna like. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka.